Shin ci gaba da tsare Nasiru El-Rufai yana kan daidai ko siyasa ne, political witch hunt? Yau za mu tattauna. A ganina siyasa ne, saboda dalilin da ya sa gwamnatin Tinubu suke ci gaba da tsare gwamnati El-Rufai shine dalili kamar haka. Na farko shine El-Rufai ya san sirrinsu, saboda da El-Rufai aka kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. In fact, El-Rufai ne ma ya rubuta blueprint na yadda za a ci zaɓe. Shi ya rubuta blueprint yadda za a yi winning zaɓe. Shi ya rubuta, ya gaya musu ga abin da ya kamata su yi, ga kuma yadda shi ya kawo idea yadda aka yi ƙoƙarin aga cewa Peter Obi ya fita daga PDP ya koma Labour Party. Through Pat Utomi, business associate na Tinubu, shi ya convincing ɗin Peter Obi ya koma jam'iyyar Labour, saboda haɗewan shi da Atiku 2023, Atiku zai winning zaɓe. El-Rufai yana da ilimi sosai. Kamar yadda na gaya muku, shi ya kawo idea na Muslim Muslim ticket. Shi ya kawo idea na Muslim Muslim ticket har aka yi winning zaɓe a 2023. Shi ya kawo, ya ce idan aka ɗauki wanda ba musulmi ba, ba za a yi nasara ba. So shi ne ya yi rubuta blueprint na yadda za a yi winning zaɓen jam'iyyar APC. So duk abin da ya faru a 2023 har ya kai nasara, Allah ne ya ba wa Tinubu, amma sanadi El-Rufai yana cikin sanadi kusan 60% na cin zaɓen Bola Ahmed Tinubu, El-Rufai ne ya rubuta. So El-Rufai ya san sirrin wannan gwamnatin gaba ɗaya. Su kuma suna ganin cewa yadda ya yi campaign aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya yi nasara, suna gani kamar cewa idan sun bar El-Rufai yana yawo, to zai ƙara yin wannan campaign, zai convincing ɗin mutanen arewacin Najeriya, because he is very good, yana da yana ya iya ya fahimci psychology na mutane, ya san wani irin kalamai zai ƙara canja tunanin mutanen arewacin Najeriya kuma su zaɓi jam'iyyar ADC. Ya sani, he is very good in that. Ku jira ku ga lokacin campaign abin da zai faru. So wayannan gwamnati sun san cewa El-Rufai matsala ne gare su, is a threat to them. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga cewa sun sa shi, sun yi delay nashi, sun ɓata mishi lokaci har lokacin zaɓe bai yi campaign ba. Abin da suke so su yi wa El-Rufai kenan, su yi delay nashi, a ɗauki lokaci ana yin abu ɗaya yana ɗaure, kuma ba sa so su sake shi, a tafi a haka har lokacin zaɓe, kar ya yi campaign wa jam'iyyar ADC, ADC ta faɗi a zaɓe. Shi yasa kaga gwamnatin nan take ci gaba da tsare shi, ta ƙi sake sa har yanzu, despite cewa ya ce dole a sake shi, har yanzu sun ƙi sake shi. To ina gaya muku, yana cikin delayment ne, za su ringa delay ɗin shi, suna delay nashi har lokaci ya yi. Shi ne abin da suke so su yi wa El-Rufai. You understand? The truth of the matter shine Nasiru El-Rufai ya san sirrin wannan gwamnatin, ya san capabilities nasu, ya san rauninsu, ya san kuma abubuwan da zai capitalize a kai su yi losing zaɓe, ya san wani kalma zai yi amfani da shi. Idan kuka iya tunawa, wannan gwamnati Bola Ahmed Tinubu ya riga da ya gane cewa 2027 Muslim Muslim ticket ba wanda zai buying wannan idea, saboda mutane sun gane cewa ruɗu ne, yaudara ne, an yaudari mutane da Muslim Muslim ticket. Ta yaya aka yaudari mutane da Muslim Muslim ticket? Bari in gaya muku dalili. Dalili na farko shine an kawo Muslim Muslim ticket, especially 95% na arewacin Najeriya sun 70% na mutanen arewacin Najeriya sun zaɓi Muslim Muslim ticket with the expectation cewa gwamnatin nan zai zama mostly 80% na musulmai ne. Manya-manyan muƙamai, misali musulmai ne za su sami manya-manyan muƙamai, misali kamar chief of army staff, IG of police, finance, minister of finance da manya-manyan muƙamai. Sai kuma sai aka ba su kunya, manya-manyan muƙamai ya ba wa ‘yan uwansa yarensa, a yarensa ma wanda ba musulmai ba. Sai musulmai suka gane cewa ah, to an yi amfani da su, sannan kuma an daɗaɗa ran waƴansu mutane daban, an faranta wa waƴansu mutane daban ba su ba. So sai suka gane cewa su ɗin an yi amfani da su ne, sai kuma aka faranta wa waƴansu daban, kuma aka faranta musu rai. Sai suka ga cewa an yaudare su. In fact, ba shi ne campaign da aka yi musu ba. So sai suka gane cewa ashe wannan is a scam, wannan ticket ɗin kawai yaudara ne, cin amana ne, an yi amfani da shi, an yi nasara, kuma sai aka yi dumping ɗinsu. Wannan ya sa cewa musulmai suka zama second thought cewa 2023 ba za su zaɓi jam'iyyar Muslim Muslim ticket ba, saboda sun gane cewa jam'iyyan ba saboda Allah aka yi shi ba, yaudara ne. So kun ga na farko, kuma El-Rufai ma ya faɗi, ya ce wannan Muslim Muslim ticket ba mun kawo shi saboda addini ba ne, mun kawo shi yadda za mu yi ci zaɓe ne, has nothing to do with religion, ba abin da ya shafe shi da addini. So bari in gaya muku, 2027 shi ya sa Tinubu ya koma kudancin Najeriya, da ya fahimci cewa 95% na mutanen arewacin Najeriya ba za su zaɓe shi ba, sai ya koma da campaign ɗin shi kudancin Najeriya. In kun duba yanzu mutanen kudancin Najeriya, especially wuraren Igbo, South South, akwai wanda suka fara son Bola Tinubu fiye da mutanen North Central da mutanen. Shi yasa ma suka rubuta there is counter measures of how to win election, wanda Uzodinma da Faleke suka rubuta counter measures of how to win the election. Wai chief campaign na Tinubu shine Faleke. Faleke kuma loyalist na Tinubu ne, yaron Tinubu ne. Shine wai ga yadda za su yi winning zaɓen su, shine idan suka samu vote daga South South, suka samu vote daga South East, suka yanzu na samu labarin gwamnan Abia State zai koma jam'iyyar APC, gwamnan Adamawa zai koma jam'iyyar APC, gwamnan Taraba ya riga da ya koma APC. In suka samu vote ɗinsu, suka samu vote ɗinsu daga South South, suka samu vote ɗinsu daga South East, suka samu vote ɗinsu daga South West, sannan kuma suka samu vote ɗinsu daga irin Benue, Plateau, Kogi, Abuja, to suna tunanin cewa sun yi winning zaɓe. Shine counter measures ɗinsu how to win the election. Sun ba da misalai da wayannan yankin da na kira muku, North Central, South South, South East, South West, shine suke so su yi amfani da shi wurin winning zaɓe. Kuma ba a nan take ba, zaɓe yana North West ne. North West su ne suka fi highest vote, suna da kusan 23 million register vote suke da shi, almost 23 25 million register vote. So a nan vote yake. In kai wasa da wannan yankin, ba yanda za a yi. Kuma wannan yankin ba wani babba daga wannan yankin banda mataimakin Senate President. Mataimakin Senate President kuma ba komai ba ne, shi ne kaɗai aka ba su, you understand? Ba su da wani babba, despite cewa politically suna da ƙarfi, saboda suna da ƙarfin jama'a, amma ba a kula da su ba. So El-Rufai, federal government suna ganin shi a matsayin matsala, threat da zai iya kada su a zaɓe. Sun ajiye shi ne ba don komai ba saboda su yi delay ɗin shi har lokacin zaɓe ya yi, ya zama na cewa bai da tasiri wurin amfani da bakin shi wurin kayar da wannan gwamnatin. Kawai shi ne, ba wani abu ba. Amma ina tabbatar muku cewa in El-Rufai ya fi son wannan faɗan ma, hakan yana ƙara mishi daraja da popularity. Kuma in an tafi haka shine da nasara. Kuma ina tabbatar muku cewa wannan gwamnatin ƙarshen ta ya zo. Shine maganan gaskiya. Allah sa mu dace.